Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo, ko kuma mu ce a cikin wannan bidiyo namu na farko da za mu yi tare da ku, inda za mu yi muku bayanai akan application, ko kuma mu ce application da Faransai. Za mu yi muku bayani ne akan application ɗaya bayan ɗaya, duka wanda Allah ya sa muka samu ko kuma wanda Allah ya sa sawaka, za mu muku bayani akan su ɗaya bayan ɗaya. Yau za mu muku bayani ne akan application mai suna E2 PDF, da Turanci kuma ana cewa E2 PDF. Za mu ɗan yi muku da yare biyu, kasancewa wa'ansu Faransai suke ji, wa'ansu kuma Turanci suke ji. To, masu Faransai muna ce muku E2 PDF, su kuma masu Turanci muna ce muku E2 PDF backup and restore, contact, message, call and su da abin da so n so n, ko kuma mu ce message, appel da dai sauransu, da irin wannan abin da ya shafi dai zancen harkar wannan waya. To, za mu muku bayanai ne, za mu dinga kawo muku su iri ɗaya ɗaya bayan ɗaya bakin gwargwado insha Allah. Yau wanda za mu aiki da ita ce EPDF. Kan mu cika ku da dogon labari da dogon surutu, mu shiga cikin bidiyon. Yawwa, da fari dai wayar mu tana haka, ita ce ta Android haka ko. Za mu shiga ciki, sai mu nemi inda browser mu take, inda wato gurin téléchargement, ko Google ko Chrome duka yana yi. Eh, to ba shi za mu shiga ba kenan, Play Store ya kamata mu je mu shiga, tunda can ke da application irin wanda muke buƙata ga baki ɗayan su kowane, ko ba haka? To, yanzu abin da za mu yi, idan ta buɗe mana haka, za ta kawo mana fuska kamar haka. In ta kawo, sai mu taɓa wurin nema. In muka taɓa wurin nema, application ɗin namu ko kuma application ɗin tamu da za mu aiki da ita sunanta ED PDF kenan, 2 wannan E2 PDF da Ingilishi. Bo mu ba mu iya Ingilishi ba, kada ku ga laihin mu dai kawai dai. Yawa, daga ma mun fara rubutawa ED kamar yadda gashi nan kuna ga muna rubutawa PDF, zai kawo mana sauran kenan. Gashi nan ED PDF backup and restore. To, da Ingilishi ne kenan, shi za mu taɓa. Gashi shine na zaɓi na sama, za mu sa haka kenan, zai yi search. In yan nema, gashi nan. Yau kun ga ya buɗe, gashi nan wanga na sama, zaɓi na farko. Eh, zaɓi na farko gashi nan, wannan shi za mu ɗauka kenan, shine za mu ɗauka, sai mu taɓa shi. Yawwa, zai buɗe mana, zai buɗe. Yawwa, to ni da yake na rige na yi télécharger shi, yanzu ku ne ba ku télécharger ba, sai ku taɓa wurin da za ku zai nuna muku télécharger kenan, downloading. Ni na rige na rubuta ko kenan, yanzu abin da za ku shi ne sai ku taɓa shi ya ci gaba. Ga yanan kuna ganin E2 PDF backup and restore, message, call, contact all through call color bala kenan, shi za ku taɓa. To, ni da yake na riga na télécharger shi, kawai abin da zan yi sai na buɗe shi kawai, sai in taɓa nan inda aka sa ouvrir, sai ya taɓa, sai ya buɗe. To kenan sai ku zo nan ƙasa inda aka sa "I have read and agree", sai ku taɓa shi. Inda ya rubuta, sai ya rubuta muku nan "proceed, proceed". To, English ne, mu kuma an samu matsala ba mu iya English ba, shi dai za mu taɓa dai mu ci gaba. Voilà, to yanzu ya buɗe, ya kawo mana fuska kamar haka. Kenan yanzu me za mu yi? Sai mu ƙoƙari dan mu samo click to continue. Nan ga click to continue shine wurin da za mu generate back up file and restore in the other device. To shine. To mu ba shi za mu ɗauka ba, yanzu so muke mu hiddo shi inda za mu printer. Gashi nan PDF backup and printable, take printable PDF backup. To ina daga nan sai mu sa click to continue, shi zai shigo mana, sai mu ci gaba kenan. Click to continue, yanzu mun taba, sai mu ci gaba. To yanzu zaɓin da za mu yi, message muke son mu yi printer in shi, ko kuma a'a kira ne, ko kuma a'a wanda wani abu makamancin hakan, to shi za mu taɓa. In message ne, sai mu taɓa wannan zaɓin na sama. Daga mun sa shi ciki, insha Allah zai nuna mana duka message ɗin kenan. Zai tambaye mu mu ba shi dama ya yi amfani da wayar mu, sai mu same wannan continue. To gashi nan kun ga ana sanyo tallaka saboda data mu a buɗe take kenan. Sai mu rihe data, tunda dama shi bai aiki da data. Kun gani, tunda bai aiki da data, sai mu rihe data mu, saboda ba da data ake aiki da shi ba, ba da mega ba, kawai hakan yake aikin shi. In dai ka rige ka télécharger shi, to shikenan, ba ruwanka da wani aiki da mega, kawai zaka ci gaba da aiki da shi insha Allah. To sai mu taɓa wannan message ɗin mu domin mu ci gaba. Yawa, gashi nan zai tambaye mu ya ba mu ba shi dama domin ya yi amfani da contact ɗin mu, sai mu ce mai a. Zai shiga yanzu neman su ne zai nan gai, zai shiga ga nema. To ga sunan ya nemo. Yanzu duka waɗannan su ne message ɗin mu kenan. Yanzu sai mu diba mu message mai mahimmanci wanda muke so mu aje shi, ko da zuwa gaba idan muka neme shi za mu samu. To shine za mu shiga ciki kenan. Misali, sai ka shiga ciki ka ɗauki message mai mahimmanci, sai ka kawo ka aje. Kamar yanzu ya zan ce bari in ɗauki wannan message na 'yan kamfani ne, bari in ɗauke shi, shi nake so Kamar za ni ce in aje shi don zuwa gaba, ko da ya ɓace mun, sai in neme shi cikin wayata. To, zai kawo mu wannan fuska, sai in ce mai OK, sai ya buɗe. To, yanzu wannan message shi ne wanda 'yan kamfani suka yi taimakon, gashi nan su suka turo mun, amma ni ban, oh, wannan na tura ma 'yan kamfani zan ce, su dai ba su turo mun ko ɗaya ba. To, yanzu wannan message ɗin ina so in rinka ganin shi, ga inda zan rubuta enter output file name. Kenan yana nufin in sanya mai suna, sai in sami name kawai. Misali kenan kai za ka iya ɗaukar sunan da kake so, amma ni na rubuta mai name da English. To, gashi, sai in ce mai OK. Ya rubuta mun OK. Yanzu me ya saura? Sai export to PDF. Kenan sai in sami export to PDF, sai in sami wannan. Sai ce ya tambaye ni na bashi dama, sai in ce bashi dama. Gashi ya ce please wait. Kenan mu jira shi, sai mu dan jira shi kaɗan yayi nema. Idan ya gama zai nuna mana abin da zai nuno mana. Yawwa, gashi yana buƙatar mu jira ta. Gashi shikenan, yanzu ya fiddo mana takarda gata wannan fuska. To, wanzu wannan fuska zan iya taya wurin mai printer, masu turanci wanda ke cewa printer. To, mu Faransai muke yi, za mu cewa mai impression. Za mu je wurin mai impression mu bashi wayar mu ya hudo mana shi a takarda, sai mu kai wannan message din mu aji. Kamar shi amfanin yin wannan, saboda ko da wata ran wayar ka za ta ɓace, ka hudo message ɗinka da lambobinka ka kai ka aje a cikin akwatinka, dan idan ma kama wani ya ma gardama cewa ya turo ma message, sai ka ɗauko ka diba ka nuna mai. In ya gardama cewa ya mance, sai ka ɗauko ka nuna mai. To, wannan fuska kenan. Yanzu wannan shi zan ita a mun printer in shi in kai in aje. Sai mu dawo baya nan sama, mu ƙara yin baya. To, yanzu sauran message jikan su ma idan kuka ga mun yi can baya, irin hakan ne za ku yi. Sai mu fito daga nan. Yanzu me ya saura? In muna so mu ga contact ɗin mu, mu kai su mu aji, mu so a bugo mana su ga takarda mu kai mu aji, don saboda wata ran ba a sani ba, tsautsayi yakan iya sa wayar ka ta ɓace. Ko da wayar ka ta ɓace, to tunda ka rige ka hudo shi ga takarda, sai ka maida shi ga sabuwar wayar ka wadda ka za ka amfani da ita. Kenan yanzu ga inda za mu taɓa wurin contacts ɗin nan, sai mu taɓa shi, gashi. To, yanzu ga su contact da sunayen su muke son su hito da lambobi, ko a lambobi su kaɗai, ko kuma sunaye su kaɗai, zaɓin mu ne. To, kenan yanzu ai in baka hiddo lamba da suna ba, ai kaga abu bai ba, ko kuma ka hiddo sunan shi kaɗai, kenan babu bai ba. Kenan dai wanga zaɓin guda biyu suna yi. In kuma kana son ka aika su ta email ɗinka, gashi nan, sai ka aika su cikin email ya aje ma, wato cikin Drive, Google Drive. In kuma kana son ka include orphan email address, to shi ma sai ka sanya ciki. To, yanzu sai ce mu yi enter output file name. Kenan shi ma mu sa mai suna, haka yake cewa. Sai mu same me za mu same? Kar dai mu sa iri ɗaya, don saboda za su iya kasancewa iri ɗaya, wani ya buge wani. To, me za mu same? Mu same backup in ma muna so. Backup. Bon, kun san ba English na iya ba, sai dai ayi haƙuri da abin da na rubuta. Voilà, gashi na same backup. Ko da yake ko daidai ne ko ba daidai ba ne, to ban da iya English da turancin da ne na iya fiya. To, sai mu tai gaba, sai mu same OK. Daga nan sai mu export to PDF, sai mu sa OK. Gashi yanzu za mu na jiran shi kaɗan har ya ida. Idan ya ida zai mu nuna mana abin da ya kamata ya nuna mana. Yawa, gashi nan yana searching, yana searching sannu sannu. Kenan sai mu jira shi ya ida. Kenan sai a ɗan taɓa shi don kada ya abin nan ya shige. Ya shige bai abin ba ya kyau. Ba mu ida ba, sai mu bar shi ya ida. Yawa, yana da cikin searching tun da abun ya jima. Yanzu gane yana collecting na data. Kenan les données, yana cikin collecting les données. Les données mai les données in nan lambobin da suke cikin layin mu su ne zai nemowa. To, yanzu ya yi collecting. Kenan me sura? Gashi ya ce mu jira. To, mu jira shi mu gani. Voilà, yanzu ya gama collecting. Me yayi saura? Export. Gashi nan déjà ya yi export. Misali nan lambobi na ne, ga su nan gabaki ɗayan su, ga su nan kuna gani, ga su nan, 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 har zuwa takarda 12 da iko Allah. Kun ga ga su nan. Yanzu sai in tai wurin mai printer ya huddo mun su, in yi amfani da abuna ta takarda. Zan iya ajewa, ko da Allah yakan kawo ɓatan wayata, sai in ɗauko su a saman takarda, ya kasance na ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba. To, yanzu kenan na hiddo lambobi na, shikenan yanzu suna can ciki. Bari ku gani, yanzu muna iya mu hita mu nema muku su can cikin abin nan, cikin telefon ɗin. To, yanzu sai mu koma cikin telefon ɗinmu, gashi, sai mu nemo shi ta nan. Haka nan za mu neme shi cikin telefon. Kenan sai mu neme shi, mu neme shi, sunan shi kada ku manta ADPDF. To, gashi nan wurin ADPDF, nan za mu shiga. Kenan me muka rubuta mai ma? Backup muka rubuta mai, backup. To, backup, idan kuka diba backup, gashi nan wurin. Gashi nan. Kenan shi za mu diba, sai mu shiga cikin shi.
Idan muka shiga ciki, lambobinmu ne kawai za mu gani, ba wani abu ba wanda muka yi abin ga. Yanzu za ku gani idan ya buɗe, za mu ɗan jiran shi ya gama searching ko ya gama research kenan. Masha Allah, to kun gani su, ga suna. Za ka iya cire ka sa ga kwamfuta kama ka aje, ko kuma ka sa cikin clé ɗinka USB ka kai wurin mai printer ko kuma mai impression ya maka impression ya hiddo masu ga takarda. Ga sunan kuna ganin su gabaki ɗaya. Masha Allah. To kamar yadda kuka gani mun yi bayani akan wannan, to haka ne za mu ci gaba. In ma message muke son mu hiddo, haka ne za mu yi in Allah ya yarda mu hiddo su. Kun gani ba? To gashi mun dawo ciki, sai mu yi baya. To gashi nan mun yi baya, ya ƙara yin baya. To yanzu me ya saura? In message muke son mu hiddo, su ma haka nan za mu yi musu. To yanzu statistic na message ko na appel ko na contacts, su ma haka ne za mu yi musu. In na contacts ne, shi mu shiga nan ga inda aka sa specific contact login kina, cikin shi za mu shiga. Yanzu zai buɗe, sai mu ga abin da ke ciki da iko Allah. To ga su nan yanzu select statistic ne kenan, sai mu taɓa wannan na farko, zaɓi na farko, mu ga me zai bamu. To call log and message. To sai mu export na su. Mun manta ba mu sa mai suna ba. Kun san kullum yana tambayar suna. Bon, mu sa kamar sunan mai abin yar baba, muna iya mu sa haka yar baba, sai mu sa okay, sai mu export. Da message ɗinta ya ce mu bashi dama, mun bashi dama. Yanzu zai collecting done na wannan lambar ta yar baba domin ya abin nan. To yanzu sai mu yi export. Ya ce muna jiran shi. To gashi mun jira. Yanzu duka gashi nan da message ɗinta da call ɗinta lokacin da duka ɗaya wanda muka yi ne da ita. Gashi kuna gani, gashi nan message ba mu yi ko ɗaya ba da ita, kira ma hakan ba mu yi ko ɗaya da ita ba. Kenan kun gani hakan shine back up and restore. To gashi nan sai mu yi baya. Yanzu nan kowa idan muna so mu ɗauko lambar shi, haka ne za mu yi gabaki ɗaya, kowa da kowa. To sai mu yi baya kenan, sai mu koma baya. Su ma hakan call statistic haka ne, message statistic shi ma hakan ne za mu yi. Gashi nan yanzu message kana so daga kwanan can baya, tsawon lokacin da ya wuce zuwa ranar da kake a yau. Gashi in kana so sai ka ɗauko, sai ka rubuta nan, za ka zaɓi ka ɗauki wata da kwana da suka wuce da shekara da suka wuce. Kenan mu muna amma mu bar shi haka nan, ba matsala ba ne ba. To nan kuma déjà ranar da ake ciki shine nan gurin. To yanzu sai ka rubuta mai suna, ban bar sa mai restore. To ga dai shi mu rubuta ko daidai ko dai ba daidai ba, mu dan dai misali dai ne insha Allah, shi yasa amma dai ina fatan za ku gane. To sai mu sami export to PDF. Yanzu zai export. To masha Allah. To gashi nan da ranar yau kadai, yau kadai message ɗin da na samu na tura guda biyu, wanda kuma na samu guda tara. Kun gani shine nan na message kenan. To in kana so ka san message ɗinka da suka wuce can baya, tun shekarun da suka wuce, bon bari mu ƙara ɗayan misali, mu sa wata, mu sa abin ga June, ga yanar Juin, mu sa 22 ga watan Juin 2020. To sai mu sa done. Yanzu sai mu yi export. Za ku gani daga wace rana zuwa yau message nawa na yi, nawa na samu. To kun gani bakin shi kawai guda tara ne daga 20 da wancan zuwa yau kenan. Duk wannan kwanakin na baya bai yi message ko ɗaya ba. To kenan a hakan za ku yi amfani da shi insha Allah, da ikon Allah ku yi amfani da shi ku ci riba shi. Wannan application tana da amfani sosai. Ga sunanta nan, ga sunanta gashi nan. Wannan shine sunan application ɗin. Gashi nan PDF backup. Gashi shine sunanta. Za mu ajiye muku ita can wurin comment na farko, sunanta za mu rubuta link ɗinta wanda za ku yi amfani da ita ku neme ta cikin Play Store. Za ku je ku neme ta insha Allah, za ku yi amfani da ita, za ku ji daɗin ta, na tabbata in Allah ya yarda. Mun gode. To masha Allah, na tabbatar cewa yau ga bidiyo da kuka gani, na tabbatar cewa ta burge ku kuma za ku ji daɗin ta sosai. Ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan application mai suna PDF. Insha Allah za ta burge ku in Allah ya yarda. Haza wasalam, mu huta lafiya, na gode.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be.